Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ba da wannan labari sai yake cewa da Annabi Musa ya haƙura, watakila da mun ji fiye da irin waɗannan abubuwan al'ajabin. Kuma ni dai gaskiya in Allah ya sa muka shiga aljanna zan yi ƙoƙarin jin samu Khidr domin in ji ƙarashin labarin ya aka ƙarasa. Ban sani ba ko kuma za ku yi haka. To wannan kissar kenan. Ita kuma akwai darussa da yawa. Tun daga farko dai yana da kyau maganan ilimi kasancewa duk iliminka akwai wanda ya fi ka. Daga ƙarshe ma mun san Allah shine mai ilimi. Saboda haka duk iliminmu ya kasance muna ƙanƙan da kai. Kada mu yi girman kai don Allah ya ba mu ilimi. Kada mu yi ɗagawa. Kada mu yi jiji da kai don muna da ilimi. Domin ilimi takan kai mutane halaka, ilimi kuma kan kai mutane aljanna. Abinda zai nuna maka haka kuwa shine shaidan. Dukkaninmu nan ina da tabbacin cewa dukkaninmu babu wanda ya kai shaidan ilimi. Babu wanda ya kai shaidan ilimi. In kuma akwai ban sani ba, amma ni dai ina da tabbacin wannan magana da na yi. Domin shaidan ya rayu tun kafin a halicci babanmu, saboda haka ya san abin da ya faru. Bayan an halicce shi ma kafin a busa mishi rai, ya san abin da ya faru. Kuma ya yi gwagwarmaya da mutane bila adadin tun daga farkon duniya. To in maganar ilimi ne, ba wanda ya kai shaidan. Amma ilimin shaidan mai ta amfanar da shi? Babu. Saboda haka dan kana da ilimi, duba mai addini ya ce kai da iliminka. Ina dai mayar da mu can kisan farko. Addinin nan ita ce guide a gare mu, ita ce shari'a a gare mu. Duk wani abu da muka samu, mu duba mai addini ya ce mu yi da abin, yaya addini ya ce mu tafiyar da abin. Dukiya mun yi magana, yanzu ga ilimi. Annabi Musa na faɗa muku ɗaya ne daga cikin manya-manyan annabawa, ulul azmi minar rusul ake ce musu ko manya-manyan manzanni. Amma kun ga abin mamaki, Khidir, kamar yadda kuka ji na gaya muku akwai saɓani, annabi ne ko ba annabi ba. Me yake nuna mana? Annabi Musa ya fi shi kusan matsayi kenan za mu ce a wajen Allah. Amma kun ga Annabi Musa ƙarƙashin shi ya je karatu. Don haka kada ka yi girman kai don kana da ilimi. Ka je in ka san wani da ya fi ka ilimi kan wani fanni, ka je ka koyi ilimi, ba laifi ba ne. Saboda haka kun ji kissa ta uku kenan. Sai kissa ta huɗu, lokacin sallah ya kusa, bari in hanzarta. Ya mayi ku ga maladan ya ce lokaci yayi. Kissa ta huɗu kissa ce ta Zulqarnain. Zulqarnain kuma wani sarki ne wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi wani irin mulki wanda ba a yi kamar shi ba a duniya. Malamai suna ce akwai mutum huɗu da suka mulki duniya, biyu musulmai, biyu kuma ba musulmai ba. To daga cikin musulman an ce akwai Khidr, ay Zulqarnain da kuma Annabi Sulaiman alaihi salam. To shi dai mulki da Allah maɗaukin sarki ya bashi, ya yi amfani da mulkin wajen yaɗa adalci da kuma addinin Allah. Saboda haka kamar yadda na gaya muku, sai mu koma baya ƙissar farko. Addini ya kasance shine ke tafiyar da duk wani abu da ka samu a duniya. Idan ka yi haka to sai ka rayu lafiya lau. Amma idan ba haka ba to matsala za a samu. Domin me? Domin malamai suke cewa in muka duba akwai hadisin da ke magana kan cewa in Dujal ya zo da fitintinu guda huɗu zai zo. Na farko zai fitini mutane kan addininsu, na biyu zai fitini mutane da dukiya, na uku zai fitini mutane da ilimi, sannan na huɗu zai fitini mutane da mulki. To lokacin da mutum ya fahimci waɗannan ƙisoshi, ya ɗau darussan da ke ciki, sai kaga Allah ya kuɓutar da shi. Shine malamai suke cewa ɗaya daga cikin dalilai da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kenan mu yawaita karanta Suratul Kahfi, ko kuma kafin mu kwanta mu karanta ayoyi 10 farko ko 10 ƙarshe, sai Allah ya kare mu daga fitinan shi. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da na faɗa, sannan kuma ya yafe min kurakurai da na yi, ya haɗa fuskokin mu a aljanna, sannan kuma ya karɓi ayyukanmu na alkhairi.